Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda.
Kama hannun Samha ya ja ta suka shige ciki. Wuri ya samar mata ya zaunar da ita, sannan shi kuma ya haye kan mashin ɗin exercise. Tana zaune ita kuma tana kallon shi. Agogon wayarta ta duba ta ga ƙarfe 8:30 na safe, don haka ta miƙe ta matsa kusa da shi. Cikin natsuwa ta ce, don Allah kai haƙuri, wallahi ba a san raina ba hakan ta faru. Amma idan ba za ka damu ba, za ka iya bani wayar, idan na gyara ma sai na dawo ma da ita. Sakkowa ya daga inda yake motsa jikinsa, inda ya ajiye wayar ya ɗauka ya zo ya bata, tare da cewa idan bata gyaru ba sai kin biya mai wayan nan in gaya maki. Cikin damuwa Sama ta ce, kada ka wani damu, za ta gyaru insha Allah. Har ta juya ta fara tafiya sai ta juyo tare da cewa, idan na dawo ban ganka ba sunan wa zan tambaya? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ki kai mu Haidar wayar shi ke dama. Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, kai kuma ya sunanka? Ya ce, sunana Sabir. Sama ta ce, to zan ba wa Haidar ɗin, amma ka bashi haƙuri kafin in je. Ya ce, ke ma idan kin je za ki bashi haƙuri da kanki. Ajiyar zuciya Sama ta yi sannan ta fita daga cikin ƙaton hall ɗin. Tana tunanin kuɗin da za ta biya a gyara wayar. Sannan tashin hankalinta na gaba, ya ma za ta tunkari Haidar da wayar shi bayan abin da ta yi mashi. Wata zuciyar ta ce mata, ke dai gyara wayar sannan ki samu fita. Jiki a sanyaye Sama ta tsaida Napep ɗin tafiya gida. Shi kuma fitarta dariya ya yi tare da kwaikwayon maganarta. Yana maganar yana wani taɓa baki. Idan na zo waye zan ce sunanka? Jinjina kansa ya yi sannan ya ce, za ki zo ki same ni. Yana faɗin haka ya ci gaba da abin da ya kawo shi. Napep na yin fakin Sama ta ga 'yan sanda ƙofar gidansu. Sun wani curko-curko, a hankali ta zura ƙafarta ta fita. Tana ƙoƙarin shiga gida ta ga an fito da kawu riƙe da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Sama ta faɗa sannan ta matsa wurin da ake ƙoƙarin sa kawu a cikin mota. Sama ta ce, kawu me ya faru ne? Murmushi kawai yayi wa Samha amma bai yi magana ba. Samha na ƙoƙarin matsa wurin kawu amma har an shigar da shi mota sun yi gaba. Jiki a sanyaye ta nufi cikin gida. Tana shiga ta ga Yusra sun haɗa kayan su wuri ɗaya. Sama ta ce, Kausar ina za ku je ne? Yusra ta ce, za mu tafi gidan dangin mamana. Sun zo tafiya da mu tunda dangin uba sun kasa. Murmushin ƙarfin hali Samha ta yi sannan ta matsa kusa da Yusra. Ta riƙe ta sosai sannan ta ce, haba Yusra, haba Kausar, ya kuma za ku yi man haka dan Allah? Please kada ku tafi, ku yi haƙuri mu yi zaman mu tare. Idan na muku wani abu wanda bai muku daɗi ba, insha Allah ba zan sake ba. Ku yi haƙuri mu zauna tare. Yusra ta ce, tafiya kam ta zama dole Samha, sai dai ki haƙuri. Ke ma Allah ya bayyana ma iyayenki gaskiya, su zo su tafi da ke. Ga kawu kuma an kama shi. Samha ta ce, shi kuma me yayi? Yusra ta ce, can shi da abokan caca ne. A daidai lokacin wani mutum ya shigo cikin gidan, yana cewa, Kausar ku taho ku kaɗai ake jira. Samha tana ji tana gani, Kausar da Yusra suka ɗauki kayansu. Suka fita daga cikin gidan. Ganin sun fita da gaske yasa Samha ta bi su da sauri. Tana kallo haka aka ɗauki kayansu aka jabga cikin motar. Cikin farin ciki suka shiga motar, aka ja suka tafi suna ɗaga wa Samha hannu. Ajiyar zuciya Samha ta yi, sannan ta kulle ƙofar gidan ta nufi cikin gida. Tana shiga ɗaki ta wuce shi ma ta rufe ƙofa. Samha bata sake fitowa ba sai da safe. Don haka da shirinta ta fito gaba ɗaya. Tana fitowa ta rufe ɗakinsu ta fice daga gidan. Shi ma gidan rufewa ta yi, sannan ta nufi wurin mai gyaran waya. Mai gyaran waya haka dai ya ci kalkali waya ya yi mata ɗaiɗai. Shi da kawai aka ce gilas ɗin wayar za a canza. Amma haka ya kama wayar ya kwance ta, kuma ya yi ya haɗa wayar ya kasa. Haka nan dai ya haƙura ya tattara ma Samha wayar, tare da cewa ta gama aiki. Cike da tsiwa Samha ta ce, to idan ta gama aiki sai ka maida ta yadda na baka ita. Mai gyaran waya ya ce, gaskiya hajiya ki yi haƙuri, amma bari in baki kuɗi ki matsa can gaba. Akwai ogana ƙila zai iya. Haka dai ya yi musamman daɗin baki ta haƙura, ta anshi waya da kuɗi ta tafi. Haka ta je ta kai inda ya nuna mata, shi ma dai a banza, amma ya haɗa wayar sai dai ba ta kawo haske. Haka Samha ta haƙura ta koma gida. Washe gari ma bata je ba, kuma bata sake fita gyaran waya ba. Haidar kuwa ya zuba ido ya ga Samha, amma shiru bai ganta ba, kuma bai ji ta ba. Sai da Samha ta yi kwana 3 sannan ta haƙura, ta ɗauki waya don kai wa Haidar. Da maraice ta je wurin ta mayar da wayar ta bada haƙuri. Lokacin da Samha ta je wurin, gaba ɗaya wurin cike yake da mutane, maza da mata, 'yan gayu masu kuɗi masu aji, wanda suka san abin da suke yi. Banda faɗuwa babu abin da gaban Samha yake yi. Mutane ta gani zagaye da Haidar, kuma yau ba kayan tirenin ba ne a jikinsa. Ƙananan kaya ne ya saka, kuma haƙiƙa kayan sun matuƙar martaba jikinsa. Ya yi kyau sosai. Cikin dakiya Samha ta yi wurin, amma kana ganin ta kasan ba ta da gaskiya. Ita matsalar ta kawai kada ya disga ta cikin mutane. Don abin da ta lura, Haidar tantirin ɗan iska ne, saboda kwata-kwata bai san darajar mutane ba, kuma ta lura yana da wulaƙanci sosai. Don haka ta ɗaura ɗamarar idan har ya mata iskanci, sai ta rama wallahi, sai dai a tsire ta. Tana isa wurin daidai lokacin da Haidar ya ba wani abokin shi hannu suka kashe. Cikin dariyar rainin hankali suke fira. Sallama Samha ta yi a daidai lokacin da ta iso wurinsu. Babu wanda ya amsa sallamar daga cikinsu. Ita ma bata damu ba, don haka kusa da Haidar ta matsa sosai. Sannan ta ce, ga wayar ka yi haƙuri.
Sabir ne ya ce in baka. Ba tare da ya kalli Samha ba ya amshi wayar. Ganin wayar yayi don an burkita mata tsari. Don haka cikin zafin rai ya juyo tare da ɗauke Samha da wani irin gigitaccen mari wanda ya sa ta yin ɗimuwa. Duk mutanen da ke wurin jin ƙarin marin ya sa su juyowa don ganin wanda ake duka. Haidar kuwa cewa yake, don babanki waya na zaki warshin kunya? Ita kuma Samha tana can tana lalubo hankalinta ya dawo jikinta. Haidar ya ci gaba da cewa, ba kya ji ina magana ne? Yana ƙoƙarin kai mata duka wani abokinsa ya riƙe shi tare da cewa, haba Haidar, yi haƙuri mana. A daidai lokacin Samha ta ɗauko wani ƙaton dutse za ta rotsa mashi a kai. Wata budurwa ce ta fito daga mota da gudu ta yo kan Samha. Tana zuwa ta kai wa Samha mari tare da cewa, don ubanki Haidar zaki jefa? Ai bata gama rufe bakinta ba Samha ta yi sama sama da ita, ta dirkaka ta ƙasa, sannan ta yo kan Haidar da sauri aka riƙe ta. Amma sai ihu take yi tare da cewa sai ta rama marinta, idan kuwa ba haka ba wallahi ya san sauran. Haidar ya ce su barta, su barta ta zo. Sakin Samha aka yi. Kafin ta iso kusa da Haidar ya fiddo wani abu daga ajihun wandonsa ya fesa wa Samha a ido. Wani irin ihu Samha ta yi don abin bata san da wani irin suna za ta kira shi ba. Shi dai ba giya ba ko ba attarugu ba. Ji ta gaba ɗaya idanuwanta ba sa cikin gurbin idonta. Dukewa ta tana kuka. Kusa da ita Haidar ya matsa ya ajiye wayar tare da cewa, jaka sai kin biya ta, idan ba haka ba a nan wurin zan sa bodyguards ɗina su kacancala miki rayuwa. Idan ma baki zo ba zan sa a ɗauko min ke. A nan filin zan sa su ɗaya bayan ɗaya, kowa sai ya miki abin da ba kya tunani. Hawaye kaɗai ke ɗiga daga cikin idanuwan Samha. Haidar da kanshi ya je ya ɗaga wanda Samha ta kadar ƙasa. Har suka tafi, Samha tana duke wurin tana kuka. Cikin tsananin ƙunar rai sai da abin ya sake ta, sannan ta tashi ta ɗauki wayar da Haidar ya aje mata ta tafi gida. Tare da ƙudurin za ta biya wayar sabuwa, sannan kuma ita ma ta yi alƙawarin sai ta rama abin da Haidar ya mata. Kalma ɗaya ta tsaya wa Samha a rai, a filin nan zan sa bodyguard ɗina ɗaya bayan ɗaya za su yi maki abin da ba kya tunani. Ajiyar zuciya Samha ta yi, sannan ta ce a bayyane, wai ita ce jaka, sannan kuma ni ne za a yi wa abin da bana tunani, wai ni za a cakalkala wa rayuwa. Ajiyar zuciya Samha ta yi, saukewa babu ƙaƙƙautawa, gaba ɗaya tsoro ya kama ta. Cikin rawar baki Samha ta ce, to ni ina ma zan samu wasu kuɗin siyan waya, kuma idan na ce in yi sata yanzu kowa ya sa min ido saboda sace-sace na, gara kawai in rufa wa kaina asiri, in gudu in bar garin nan. Wata zuciya ta ce wa Samha, ki gudu ki je ina, ga kawunan kuma bai haɗa ki da iyayenki ba, ke dai kawai ki ba wa Haidar haƙuri tunda ke ce kika yi mashi laifi, ko kuma ki nemi Sabir ɗin, lalle Sabir ɗin zai nema, don na lura ya fi Haidar ɗin mutunci. Haka ta haƙura ta ajiye wayar ta kwanta bacci. Tunda asuba police station ta nufa, tana so a haɗa ta da kawu ta yi magana da shi. Sai da aka yi mata tambayoyi kamar ta zo kabari, sannan aka fito da kawu. Bayan sun gaisa ne Samha ta ce, kawu wai me kai ne hakan ta faru? Kawu ya murmushi amma bai yi magana ba. Samha ta ce, ba za ka faɗi man ba? Kuma gida babu kowa, su Kausar an tafi da su. Ba su sai ni ɗaya, gashi ban da kuɗi ga yunwa ina ji, ga ido an sa min gari kowa so yake a kama ni da wani laifi. Ya yi man hukunci mai tsanani. Ka rufa min asiri kawu, don Allah ka haɗa ni da iyayena. Kallonta kawai kawu yake yi. Haka Samha ta ci gaba da magiya, amma saboda kawu girarren ɗan iska ne, ya yi mata shiru har aka ce lokaci ya yi. Sai da aka fara tafiya da shi don mayar da shi ciki, sannan ya juyo ya kalle ta. Samha ya ce, wato baki maraici na ba da bana nan, sai in haɗa ki da iyayenki ko? To ai sai ki je ki gano su. Yana faɗin haka aka shige da shi ciki. Haka Samha ta haƙura ta tafi don kai wa Sabir wayar Haidar. Ta ɗan jima sannan Sabir ya iso saman mashin Range Rover. Tun kafin ya tsaya, Samha ta miƙe ta nufi wurin shi, tana mashi sannu da zuwa. Tsayawa ya yi amma bai sauko daga saman mashin ɗin ba. Gaban shi Samha ta je ta gaishe shi ya amsa, sannan ta ciro wayar daga cikin jakarta ta miƙa wa Sabir. Cikin sigar lallashi ta ce, don Allah yaya Sabir, ka yi haƙuri ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Ka ba wa Haidar haƙuri ka ba shi wayar shi. Wallahi ban da kuɗin gyaran waya, ban san inda zan same su ba. Kaga tun jiya nake neman kuɗin nan amma ban samu ba. Kuma ga kawuna 'yan sanda sun kama shi. Abokan aiki na su ma iyayensa sun tafi da su. Ka yi haƙuri ka bashi da kanka. Murmushi Haidar ya yi, amma yadda Samha ta yi magana ne ya bashi tausayi. Amma sai ya basar, to ni dai Samha ki yi haƙuri gaskiya. Ki je ki samu Haidar ki yi magana da shi. Kin gani ma a ƙarƙashinsa nake, ko kina son ya kore ni daga aiki ne? Ga mamana ba ta da lafiya kuma za a yi mata aiki. 300,000 nake nema yanzu. A ina zan same su? Cikin tausayawa Samha ta ce, wayyo Allah ya bata lafiya. Sabir ya ce amin, amma ki je ki ba wa Haidar ɗin wayar shi. A daidai lokacin da yake ƙoƙarin saukowa daga saman mashin ɗin, Samha ta ce, Sabir kana da mutunci kana da kirki sosai. Ni kam a halin yanzu ba zan iya tunkarar Haidar ba, dan baka ji abin da ya ce min ba. Kyakkyawan kallo Haidar ya yi wa Samha, sannan ya ce, miye Haidar ya ce? Samha ta ce, cewa ya yi, sai kuma ta yi shiru. Murmushi Haidar ya yi, sannan ya ce, to idan kin shirya magana sai ki faɗa min. Yana faɗin haka ya fara tafiya. Da sauri Samha ta ce, don Allah ka tsaya. Tsayawa ya yi ba tare da ya juyo ba.
Za ta yi magana sai kuma ta ce babu damuwa, kawai zan ga Haidar ɗin kamar yadda ka ce. Juyawa ya yi ta fara tafiya. Haidar ya juyo yana kallon bayan Samha har ta ɓace. Ɗan gajeren tsaki ya yi sannan ya cire fuskar da ya ɗaura saman fuskar shi yana sauke ajiyar zuciya. Saman mashin ɗinsa ya koma ya zauna. Samha da ta dawo gida ta duba kuɗin da Haidar ya bata lokacin da ya ce yana son ta. Amma fa babu kuɗin, babu wayar, babu hijaban kuma babu niƙaf ɗin. Komai an ɗauke. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakanin Samha da Sabir. Abin kullum ƙara ƙullewa yake. Samha dai tana jin Sabir a ranta amma ɗan kaɗan. Dan yanzu ta daina zuwa wani wuri, tana gida. Kuma a gida yake zuwa ya same ta su fira sosai. Idan tana aiki yana taya ta. Abin da ta kula, Sabir ba su da wani hali, don haka take tausaya mashi. Kuma tana jin haushin Haidar da ya kori Sabir daga aiki. Don shi Sabir ɗin cewa ya ma Samha wai Haidar ya kore shi aiki saboda ita. Ita kuma Samha haushin Haidar take ji sosai. Kullum sai ta zagi Haidar a gaban Sabir. Yau ma haka ta kasance. Sabir ya zo ya tarar da Samha ta tattaro kayanta tana wanki. Ya zauna yana taya ta. Duk ya jiƙa jikin shi, sai zufa yake yi saboda bai saba ba. Hannun shi kuma gashi yayi ja sosai. Sai zafi yake mashi saboda ɗan gurza kayan da yake yi. Samha ta yi juyin duniya ya ajiye amma ya ce zai yi. Bayan sun gama wanki ne Sabir ya samu wuri ya zauna yana sauke lumfashin wahala. Samha ta je kicin ta kawo mashi abinci. Kallo ɗaya Haidar ya yi ma abincin ya je yana ƙoƙarin yin amai. Kallon Samha yayi ya ce, ni dai na ƙoshi bana jin yunwa. Ki je ki ajiye. Samha ta ce to. Ɗaukar abincin ta yi ta tafi. Ɗan gajeren tsaki Haidar ya yi sannan ya kalli jikin shi ya ce, kai, na fa sha wahala. Ai yanzu na san yarinyar nan ta fara sona. Haka nan dan ni na fara gajiya wallahi. Ganin Samha ta taho ya sa Haidar miƙewa tsaye. Yana cewa ni fa tafiya zan yi. Samha ta ce haba yaya Sabir tun yanzu? Murmushin ƙarfin hali ya yi sannan ya ce kin san jibi zan tafi ƙauye. Jikin mamata ya yi tsanani sosai. Zan je na sayar da gonar gadon mu a nemar mata magani. Ajiyar zuciya Samha ta yi. Sannan ta ce me yasa za ka sayar da gadon ka? Haidar ya taɓa baki tare da cewa Samha ya zama man dole sai na yi hakan don har ina son ceto rayuwar mahaifiyata. Samha ta ce babu damuwa, ko mu kenan za mu yi waya zuwa gobe insha Allah. Sabir to sai na ji ka. Samha ta yi wa Sabir rakiya har ya hau Napep sannan ta dawo gida. Ɗan gajeren tsaki Haidar ya yi sannan ya ce wa mai Napep ajiye ni a nan. Ajiye shi yayi ya sallame shi da kuɗi masu yawan gaske. Bayan ya sauka yayi waya aka zo aka ɗauke shi. Haidar yana zuwa gida wanka yayi. Bayan ya gama wanka ne ya fito a gaban madubi yana kallon kanshi. Daidai zuciya ya taɓa sannan ya ce wallahi na hore ki da ƙiyayyar Samha. Duk abin da nake yi a wasa nake yi, kada ki kuskura ki zo min da tsarin da ba shi na saka ki ba. Haidar ya ci gaba da cewa ba na son Samha ko ɗaya, ban taɓa jin ɗigon santa a cikina ba. Don haka idan kika kuma yin sakarci sai na cire ki na canza sabuwar zuciya. Don haka ki rufa ma kanki asiri, kada ki bari Samha ta yaudare ki idan dai kina son kasancewa a jikin Haidar. Ita kuwa Samha tafiya siyar da gidan kawu ta yi, da yake makwabtanta dillalai ne, aka yi wa gidan kuɗi ₦1,100,000. Don haka ta sallama shi da cewar gobe take son kuɗin idan Allah ya kai mu. Washe garin ranar sai misalin ƙarfe 11:03 na dare aka kawo ma Samha kuɗin gidan. Don haka a daren ta yi wa Sabir waya. Haidar da ke kwance yana hutawa, jin wayar da ya ware saboda Samha tana ringin, ya sa shi juyawa a hankali ya ɗauki wayar. Murmushi ya yi sannan ya kara wayar a kunnensa. Sabir barka da dare. Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce ya kike? Lafiya ƙalau, ka yi haƙuri na tashi ka daga bacci. Na san ka fara bacci yanzu. Murmushi Haidar ya sake yi sannan ya ce banda abinki Samha, wa ya ce miki talaka yana bacci? Samha ta ce to don Allah ka zo yanzu ina neman ka. Da sauri Haidar ya kalli agogo sannan ya ce yanzu a tsohon daren nan Samha? Samha ta ce ni dai kam yanzu nake son ganin ka don Allah. Ka zo Sabir. Ajiyar zuciya Haidar ya yi sannan ya ce ga nan zuwa. Samha ta ce yauwa sai ka zo. Haidar yana kashe wayar ya tashi inda yake ajiye fuskar da yake ɗorawa ya je ya ɗauka sannan ya saka. Bayan ya sake fuska ne ya canza kaya. Waya yayi a fiddo motoci zai fita. Yana gamawa ya fice daga ɗakin. Lokacin da ya fita an haɗa motocin shi kawai ake jira. Yana fita aka buɗe mashi mota ya shige, babu ɓata lokaci suka bar gidan. Bayan sun je kusa da gidan su Samha, Haidar ya sauka ya tafi da kafafuwan shi. Sai da ya ce ƙofar gidan sannan ya ma Samha waya cewa ya zo. Ta ce to tana zuwa. Kuɗin ta ɗauko dukansu sannan ta fito daga gidan. Yana nan tsaye har Samha ta fito. Bayan ta fito ta gaishe shi, ta ba shi haƙuri akan ta tashe shi daga bacci. Murmushi ya yi sannan ya ce ni fa ban yi bacci ba. Kawai ina can ina neman Haidar ya taimaka min ya maida ni aiki Samha. Kin san tunda kika lalata mashi waya ya kore ni. Wai sai kin biya shi wayar shi. Murmushi Samha ta yi sannan ta ce ka yi haƙuri yaya Sabir. Na san ni ne silar, amma insha Allahu gobe zan biya Haidar wayar shi. Buɗe jakar da ta sa kuɗin ta yi ta ɗauko su duka. Ta ba wa Sabir ta ce ka canza wa Haidar wayar shi. Ka ba shi haƙuri sannan ka ɗauki kuɗin da za ka siya wa mamanka magani. Sauran kuɗin kuma ka samu sana'a ka dogara da kanka. Ba na son ka ƙara dogara da Haidar, don na tsani Haidar a rayuwata.
Ban taɓa samun mutumin da bana ƙauna kamar Haidar ba. Idan har aka kama Haidar aka ɗaga min wuyan shi, sai na yanka banza da wuƙa, kowa ma ya huta. Ajiyar zuciya Haidar ya yi, sannan ya ce, "Haba Samha, me yasa ba kya son Haidar?" Cike da ɓacin rai Samha ta ce, "Wallahi tun da ya salwantar min da M card ɗina, na tsani rayuwar shi, ban san sa." Cikin sanyin murya cike da salon yaudara Haidar ya ce, "Ki yi haƙuri Samha, kada ki ɗauki Haidar da zafi a ranki, ki sassauta mashi." Samha ta ce, "Wallahi ba zan sassauta mashi ba. Ko zan mutu akan Haidar, sai na dara wa Haidar baƙin cikin da sai yayi nadamar zuwansa duniya da har ma ya san Samha. Yaya Sabir, kawai ka je ka siya mashi waya ka ce," in ji Samha. Murmushi yayi ya ciro kuɗin, sannan ya ce, "To ki a ina kika samu kuɗin nan?" Samha ta ce, "Gidan kawu ne na sayar." Haidar ya ce, "To me yasa kika sayar da shi?" Samha ta ce, "Da ban sayar ba, kai ne zaka sayar da gonan gadon ka. Kuma ba na so ka sake kasancewa a ƙarƙashin Haidar. Je ka da sauri, dare yana yi." Ajiyar zuciya Haidar yayi, sannan ya ce, "To kin ga yanzu ban tare da Haidar. Amma ki cire kuɗin wayar shi, sai ki saya mishi da kanki, ki kai mashi." Samha ta ce, "To." Kuɗin ya bata tare da tsare ta da ido yana kallon ta. A ran shi ya ce, yanzu saboda ta tsane ne yasa ta sayar da gidan da ba nata ba, dan kada Sabir ya kasance a ƙasa na. A daidai lokacin da Samha ta ɗago kai ta ce, "Na ɗauka." Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi, sannan ya anshi kuɗin. Jiki a sanyaye ya fara tafiya. Yana tafiya yana waiwayen Samha, ita kuma tana ɗaga mashi hannu. Sai da ta daina ganin shi sannan ta koma gida ta rufe. Tun kafin Haidar ya isa inda motocinsa suke, ya cire fuskar tare da tunanin maganar Samha. "Kawai ka je ka siya mashi waya ka ce," in ji Samha. Kan shi ya juya, maganar Samha ta sake dawo mashi. "Kuma ba na so ka sake kasancewa ƙarƙashin Haidar." Ajiyar zuciya Haidar ya sauke, sannan wannan kalmar ta fi tsaya mai a rai. Na tsani Haidar, ba na ƙaunarsa. Idan har aka taƙa min wuyan Haidar, sai na yanka shi da wuƙa. A daidai lokacin ne Haidar ya iso inda ya bar motocinsa. Buɗe mashi mota aka ya shiga, jiki a sanyaye. Kalaman Samha masu muni suna ta mashi yawo a kwakwalwar shi. Har suka isa gida, Haidar tunanin maganganun Samha yake. Kuɗin da ta bashi ne ya ajiye a saman miro. Ciro wayar shi daga ajihun shi yayi, sunan Samha ya gani, don haka ya ɗauka. Samha ta ce, "Da fatan ka je gida lafiya." Murmushi Haidar yayi, sannan ya ce, "Lafiya lau." Samha ta ce, "To sai da safe." Haidar ya ce, "Mu kwana lafiya." Haka suka yi sallama. Da safe Samha bayan ta gama abin da take yi, ta shirya ta nufi kasuwa. Haka ta je ta so sabuwar waya dal don yi wa Haidar.